الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan safiya ta Laraba, 15 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan uku a shekara ta 2026 miladiya, daga masallacin Uthman ibn Affan, wato masallacin Banex Plaza wanda yake zone yake Wuse 2 a cikin birnin tarayya Abuja. Darasin tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gudanarwa ga iyaye mata, yau za mu darasi na 12. Kafin mu fara karatu akwai tambaya kamar haka. Mai tambaya ta farko ta ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya kara wa malam lafiya, amin. Allah ya kare mu baki ɗaya. Ta ce, malam, in kabali da ba'adi suka kama a sallah ɗaya, wanne ne zan yi? Duk wanda aka yi yayi. Ita dai kabali asali ana yin ta ne idan an yi ragi, ba'adi kuma ana yi idan an yi ƙari a sallah. To amma idan da mutum zai yi ƙabali a wajen ba'adi, ma'ana a wajen ƙari kenan, ta yi. Haka da mutum zai yi ba'adi a wajen ƙabali, ma'ana in yi ragi kenan, nan ma ta yi. To haka nan in yi ragi ya yi daɗi, ko ya ƙabali ko ya ba'adi, duk wacce ya ta yi insha Allah. Tambaya ta biyu ta ce, yara na suna gaida na gaba da su a tsaye, ko da kuwa su na gaba da su ɗin suna zaune, sai su ce musulunci bai ce su tsuguna ba. Ina son ƙarin bayani. Eh, musulunci bai ce a tsuguna ba, amma abin da malamai suka ce, idan za ka gaida babba sai ka bi yanayin da shi babban yake a ciki. In a tsaye yake ka tsaya, in a zaune yake ka zauna. Abin da ba a so daman shi yana zaune kai kuma ka tsaya, ko kuma shi yana tsaye kai kuma ka zauna. Amma in yana tsaye ka tsaya a tsaye ka gaishe shi, in yana zaune ka zauna ka gaishe shi. To wannan shine abin da musulunci ya koyar, kuma gaisuwar ta zama haɗa hannu ne in wanda za ka iya haɗa hannu da shi ɗin ne. Mai tambaya ta gaba ta ce, assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya baiwa malam yawan rai mai albarka, amin. Allah ya ba mu baki ɗaya. Sai ta ce, tambaya ta ita ce, mata ce suka rabu da mijinta, alhalin suna gida ɗaya zaune da wan mijinta, sai suka yi faɗa da mijinta, shi ne ƙarami, sai ta yaji ta je gidansu, sai wan mijinta ya bi ta ya kai mata takardar saki ba tare da yawun mijinta ba. Sai mijin ya je biko, sai a gidansu aka ce ai ta gama idda, sai dai a ɗaura wani sabon aure. Ya ce ai shi bai sake ta ba, aka ce wansa ne ya sake ta. Aka tara jama'a kamar mutum biyar, kuma shi ma ya zo da abokinsa zaman shaida, aka sake ɗaura aure suka koma. Bayan faruwar wannan kuma an ɗau shekaru, kuma sai ya sake ta. Shi wannan sakin har da makami suka yi, ta ce ko ya sake ta ko ta kashe shi, sai ya sake ta, kaga biyu kenan. Ta ce baicin wannan kuma sai suka koma da aurensu, har ila yau suka sake yin faɗa, sai kuma ya ce ya sake ta. To malam, tambaya ta a nan shine, shi mijin ya ce Saki a tsakaninsu ya zama uku. Shin haka ne ko wancan biyun ba su inganta ba? Muna neman fatawa, bisalam. Saki uku ne a tsakaninsu. Abinda mijinta ya faɗa shi ne daidai saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, da wan mijinta ya sake ta da farko, da mijin bai yadda ba, to a nan ne wannan sakin bai yi ba. To amma tun da har ya yadda da sakin, har aka sake sabon wani ɗaurin aure kan ta dawo, to yanzu saki ɗaya kenan, sai kuma na biyun da suka yi, sai kuma na ukun da suka yi, da haka saki ya zama uku. Sannan dalili na biyu, yanzu mijin ya daɗa tabbatar mata da cewa saki tsakaninsu uku ne, kuma daman shi saki a hannun miji yake, abin da ya faɗa da shi ake aiki. To tunda ya tabbatar ya yadda ya ce ai saki tsakaninsu uku ne, to saki uku ne. Da aka sai ta haƙuri har sai ta je ta yi wani auren, kuma ba da haɗin baki ba, kuma dole ne ya zama saduwar aure ta gudana a cikin auren da za ta yi na biyun, kuma dole ne ya zama mijin ba wai sa shi aka yi ba dan ra'ayin kansa in ya sake ta, to kuma sai ta yi idda, sai ta sake dawowa wajen mijinta na baya in akwai sha'awar haka. Allah ya kiyaye. A darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 104 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anbiya, wato faɗin Allah: yawma nadwi sama'a ka tayyi sijilli lil kutub ko lil kitabi a wata kira'a. Da aka yau za mu tashi farkon aya ta 105, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wala qad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Kuma wannan shine darasin mu na 11, 12 kai ko? Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ce: wala qad haƙiƙa katabna fi zaburi, mun rubuta a cikin littattafai. Lafazin kalma azzabur, wasu malamai sun ce ana nufin littattafai. To waɗanne littattafai? Ana nufin littattafan da Allah ya saukar na annabawa. Ya rubuta a cikin Ƙur'ani, littafinsa ne. Ya rubuta a cikin Attaura ta Annabi Musa, littafinsa ne. Ya rubuta a cikin Linjila ta Annabi Isa, littafinsa ne. Ya rubuta a cikin Zabura ta Annabi Dawud, littafinsa ne. To da haka Allah ya ce haƙiƙa mun rubuta a cikin littattafa, domin kalmar zabur yana daga cikin ma'anoninsa shine littafi. To da haka malamai suka ce a nan duk da an kawo shi mufradi, amma ana nufin jinsi, dukkan littattafan Allah, kamar yadda Allah ya ce: wa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Idan sun karyata ka, ba kai aka fara aikowa ba, kuma ba kai ne manzon da aka fara karyatawa ba. Sun karyata manzanni kafin ka. Ja'u bil bayyinat, wanda suka zo musu da hujjoji mabayyana, wazzuburi, kuma sun zo musu da littattafai, wal kitabil munir, kuma sun zo da littafi mai haske, shine at-Taura. To da haka Allah madaukakin sarki ce: walaqad katabna fi zaburi. Da haka Imamu Mujahid ya ce az-zabur bi ma'ana al-kitab, kitab shi ake nufi da az-zabur. Da haka littattafan da Allah ya saukar, in ka dunkule su, kowannen su littafi ne. To haka nan Mujahid ya ce az-zaburu al-kutubu ba'da dhikri. Kalmar az-zabur ana nufin al-kutubu, littattafai, ba'da dhikri, bayan azzikir, wanda shi kuma azzikir sun ce Lauhil Mahfuz ake nufi. Bayan a Lauhil Mahfuz an rubuta, kuma a cikin littattafai ma an rubuta. To me aka rubuta? Shine Allah ya ce annal arda yarithuha ibadiyas salihun, cewa ƙasa bayina na gargari su ne waɗanda za su gaje ta. Ma'ana Allah ya rubuta a cikin Ƙur'ani, ya rubuta a cikin Linjila, ya rubuta a cikin Zabura, ya rubuta a cikin Attaura, kuma ya rubuta a Lauhil Mahfuz cewa nasarar ƙarshe tana tabbata ne ga mutanen kirki.
Za ka ga a rayuwar duniya yau mai gaskiya ya yi nasara, gobe mara gaskiya ya zo ya ƙwace nasarar. To amma akwai nasara ta ƙarshe wacce daga ita ba sake cin wata nasara, mai ita shi zai dawwama da wannan nasarar. To ita wannan sai mutumin kirki, sai mai imani. Shi yasa duk abin da kuke ganin yana faruwa a duniya yanzu zai yi ta faruwa, amma dai a ƙarshe musulunci da musulmi su za su yi nasara. Duk taron dangin da za a yi wa musulmi, Allah zai ara wa kafirai dama ta ɗan wani lokaci, amma a ƙarshe Allah zai ƙwace wannan damar da wannan nasarar ya dawo da ita hannun musulmai, kuma da haka duniya za ta tashi. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Haƙiƙa alƙawarinmu ya riga ya gabata ga bayinmu manzanni, innahum lahumul mansurun, su za su yi nasara, wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma rundunanmu ita za ta yi rinjaye. Ana rufin musulmai muminai masu imani wanda suke akan tafarkin annabawa. A wata ayar Allah ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya riga ya rubuta rubutun da babu canjawa. La aghlibanna, ya ce ni zan yi galaba, ana wa rusuli, ni da manzannina. To da haka dai wannan alkawari ne na Allah, babu makawa sai ya faru. To ita wannan ayan malamai suka ce ta fuskar ma'ana daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi, sai ce wal aqibatu lil muttaqin. Ita ƙasa ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Yau ya ba musulmi iko, gobe ya karɓa ya ba kafiri, jibi ya karɓa ya ba munafiki, gata ya karɓa ya ba mulhidi wanda ma yake cewa ba Allah. To amma a ƙarshen ƙarshe Allah zai ƙwace nasara daga hannun kowa ya dawo da ita hannun musulmin ƙwarai, ya dawwamar da ita a wajensu. Shine al-Imam Ibn Kathir ya ce yukhbiru, yaqulu ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa ne mukhbiran, yana mai ba da labari amma hattamahu wa qada, dangane da abin da ya zartar kuma ya hukunta li'ibadihi salihina, ga bayansa na gargari, min sa'adati, na samun arziki, fi dunya wal akhirah, na duniya da lahira, wa wirasatil ardi, da kuma gadan ƙasa, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. An gane ko? Kamar yadda ya sake cewa inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lallai za mu taimaki manzanninmu da duk wanda suka yi imani a nan duniya da kuma ranar da shaidu za su tsaye a gaban zatin Allah, ma'ana ranar lahira kenan. A wata ayar ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Allah yayi alƙawari cewa lallai zai tabbatar da muminai a doron ƙasa, ya gadar musu da ƙasa, ya yaddar musu da addininsu, duk tsangwamar da ake musu ta yaye, iko da isa ya dawo a hannunsu. An gane ko? Da aka kalmar annal arda yarithuha ibadiyas salihun, wasu malamai sun fassara da duniya da lahira, ay arda duniya wa ardal akhirah. To amma a wani tafsirin daga Abdullahi dan Abbas ya ce ardul jannati ake nufi, annal arda yarithuha ibadiyas salihun, ƙasa bayina na gari za su gaje ta, yana nufin aljanna. Waye zai shiga aljanna? Mumini. Kafiri ba zai shiga aljanna ba. Da haka aljanna Allah zai wanzar da ita, ya gadar da ita, ya danka ta a hannun masu imani. Duk wanda yake son shiga aljanna to shi ma sai ya imani. To haka nan Abu Darda ya ce ibadiyas salihuna, bayi na ƙwarai da Allah ya ce ana nufin muminai. Shine Abu Darda ya ce nahnu salihuna, mu ne nan salihan, ma'ana su sahabbai muminai wanda suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma duk wanda ya bi tafarki irin nasu. Wa qala Suddi, Imam Suddi ya ce wa humul mu'minuna, dukkan wani mumini ya shiga ƙarƙashin as-salihuna din a nan. Sai Allah ya ce inna fi hadha, lallai cikin wannan zance, la balagan liqaumin abidin, akwai isassiyar hujja da gamsarwa ga bayi na gargari, ma'ana liqaumin abidin, ga bayi masu bauta Allah. Duk mutumin da ya ji cewa Nasara a ƙarshe za ta tabbata ga mai imani, kuma ya zama shi ɗin Allah ya masa gaman katari yana cikin muminan, sai ya daɗa jin daɗi, sai ya daɗa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk mutumin da ya ji cewa ƙarshen mumini shine aljanna, ita kuma aljanna ba wahala, to duk wahalar da yake sha a duniya wajen imani da ibadar Allah sai ya ji ta masa sauƙi, sai ya ji hankalinsa ya daɗa kwanciya, ya daɗa natsuwa. Shine inna fi hadha, lalle cikin wannan batu, la balagan liqaumin abidin, akwai gamsasshen isar da saƙo ko gamsasshen bayani ko gamsasshiyar hujja liqaumin abidina, ga masu bautar Allah. Allah ya sa mu cikin su da rahmarsa. Waɗansu malaman sun ce haza ɗin ana nufin Qur'ani. Inna fi hadha ay fi hadha alkitab, lalle cikin wannan littafi, la balagan liqaumin abidin, lalle akwai gamsasshen bayani da hujja ga duk wanda yake so ya bauta wa Allah. Duk abin da kake buƙata na hukunce-hukunce da hujjoji da dalilai, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi sharhi, shi kuma Qur'ani ya zo da shi a dunkule. Inda Qur'ani ya baje, sunna ta yi ta ƙara bayani. Inda Qur'ani ya dunkule, sunna kuma ta zo ta baje. Da haka ana batun inna fi hadha, cikin wannan littafi, labalagan, akwai gamsasshen bayani da isar da saƙo, liqaumin abidina, ga masu bauta Allah. Ubangiji ya ce wa ma arsalnaka, da ɗai kai ba mu aiko ka ba, illa rahmatan lil alamin, sai dan ka zama rahama ga dukkanin halitta. Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya zamo rahama, ma'ana sababin rahama ga dukkanin halitta. Allah yana so ya ji kan bayinsa, to amma sai ya sanya jin kan ya biyo ta hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Matukar kana so Allah ya ji kanka, to ka ba annabi. Shi yasa Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku shirya. Kuma duk wanda yake bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya sani Allah yake bi. May yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kuma ba yadda za a ka samu rahamar Allah in ba ta hannun manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Al-imam Ibn Kasir ya ce ai arsalahu rahmatan lahum kullihim, Allah ya aiko manzon Allah ya zama rahama ga halitta duka, ba wai ga mutane ba, a'a, ga halitta duka, hatta aljanu, hatta kafurai, hatta dabbobi duka. Manzo Allah sababi ne na samun rahama ga kowa. Da haka faman qabila hadhihi rahama, duk wanda ya karɓi wannan sako na rahama, wa shakara hadhihi ni'ma, ya gode wannan ni'imar da Allah ya masa ta hanyar aiko manzo Allah, sa'ida fi dunya wal akhirah, zai samu arzikin duniya da lahira. Wa man raddaha wa jahadaha, wanda kuma ya ki karɓa yayi musu, khasira fi dunya wal akhirah, zai hasarar duniya da lahira. Shine Allah ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Baka ganin waɗanda suka musanya ni'imar Allah da kafircewa, wa ahallu qaumahum, suka sauƙi mutanen su, daral bawari, gidan halaka. Sai Allah ya ce jahannama, wutar jahannama ce, yaslawnaha, da za su shige ta, wa bi'sal qarar, tir da matabbata ga wanda matabbatarsa ta zamo wutar jahannama. Da haka Allah madaukin sarki ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya tabbacin hadisin da Imam Muslim ya rawaito da sanadi har zuwa kan Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Abu Huraira ya ce qila ya Rasulullah, an ce ya ma'aikin Allah, ud'u alal mushrikina, kai wa mushrikai mummuna addu'a mana su lalace. Qala, sai annabi ya ce inni lam ub'ath la'anan, ni ba aiko ni dan in rinka tsine wa mutane ba, wa inna ma bu'istu rahmatan, a'a ni dai an aiko ni ne in zamo sanadin rahama, samun jin kai. A wani hadisin har ila yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shi ma dai daga Abu Huraira, ya ce an tambayi shi ma kwatankwacin wannan hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ma ana rahmatun muhda, ku sani ni rahama ce ta Allah wacce ya kyautatta zuwa ga halitta. To da haka manzo Allah rahama ne. Idan an ce rahama, wanda ta sanadiyarsa Allah ya yi wa mutane rahama. To shine malamai suka ce hatta kafirai Allah ya yi musu rahama ta sanadiyar annabi, domin an bayyana musu abubuwan da idan suka kiyaye za su samu rahamar, kuma an bayyana musu abubuwan da idan ba su kiyaye ba to ba za su samu rahamar ba, sai dai rashin arzikinsu ya sa ba su kiyaye ɗin ba. To.
To shi kuwa mai imani da ya kiyaye sai ya zama ya samu rahamar. Haka hatta aljanu, haka hatta dabbobi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya manzo Allah ya zama sanadin rahama hatta ga dabbobi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yadda za a mu'amalanci dabbobi, ya hana a zalunce su, ya hana azabtar da su. To wannan ma duk rahama ce. A wani hadisin da Imamu Ahmad dan Hanbali ya rawaito daga Abi Qurratal Kindi ya ce, kana Huzaifatu bil Mada'in, Huzaifa ibn al-Yaman ya kasance a garin Mada'in, fa kana yadhkuru ashiya'a qalaha Rasulullah. To Huzaifa yana faɗar wasu maganganu wanda Annabi ya faɗa masa, shi ma yana isarwa ga mutane. Fa ja'a Huzaifatu ila Salman, sai wata rana Huzaifa ya zo wajen Salmanul Farisi. Fa qala Salmanu, sai Salmanu ya ce da shi, ya Huzaifa, ya kai Huzaifa, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaghdabu. Ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa dan adam ne, shi ma yakan yi fushi, wa yarda, kuma wani lokaci yakan yi fara'a, ma'ana baya cikin fushi. Idan yana fushin yakan yi magana, in ma ba fushin yake ba wani lokaci yakan magana. To ita kuma maganar fushi ta bambanta da maganar da ba lokacin fushi aka yi ta ba. Sai ce, laqad alimtu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khataba. Salmanu ya ce, ni kuma na san wata rana Annabi ya taɓa yin huɗuba. Faƙala, ya faɗa a huɗubar ya ce, ayyuma rajulin min ummati sababtuhu sabbatan fi ghadabi, duk wani mutum daga cikin al'ummata da na zage shi zagi a cikin fushi, aw la'antuhu la'natan, ko na tsine masa wata tsinuwa a cikin fushi, fa inna ma ana rajulun min waladi Adam, to ku sani ni mutum ne daga cikin 'ya'yan Adamu, aghdabu kama yaghdabuna, nakan yi fushi kamar yadda sauran 'yan adam suke fushi. Wa inna ma ba'athani rahmatan lil alamin, amma duk da haka Allah ya aiko ni ne dan in zamo rahama ga sauran halitta. Da haka faja'alha salatan alaihi yawmal qiyama, ya Allah, duk wanda fushi ya sa na zage shi ko na tsine masa, to ka musanya wannan zagin ko tsinuwar ya zamo rahama a gare shi a ranar tashin alkiyama. To kaga dai wannan ya daɗa tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne, ma'ana ko da wani abu na ɗan adantaka ya ɗebe shi, ya yi maka wani abin da baka ji daɗi ba, to sanadiyar rahamar ya roƙa maka Allah ya musanya maka wannan ya zame maka rahama. To shine al-Imam Ibn Kasir ya ce, fa in qila fa ayyu rahmatin hasalat liman kafara bihi, idan mai tambaya ya ce maka to kafirai kuma fa, domin su ma suna shiga ƙarƙashin sunan al'alamina, to su kuma wacce rahamar Annabi suka ci? Ibn Kasir ya ce, fal jawabu, amsar ita ce ma rawahu Abu Ja'far Ibn Jarir, abin da Ibn Jarir Tabari ya rawaito da sanadi har zuwa kan Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce, man amana billahi wal yawmil akhir kutiba lahu ar-rahmatu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya imani da Allah da manzon Allah, to za a rubuta masa ya ci gajiyar rahmar duniya da lahira. Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi, wanda kuma bai yi imani da Allah da manzansa ba, ufiya mimma asaba al-umama min al-khasafi wal qadhafi, to shi kuma ba za a yi masa irin abin da aka yi wa al'ummomin da da suka karyata annabawa ba, na tsage ƙasa ta nutse da su ko kuma a yi musu ruwan duwatsu. To kaga ko ta nan su ma kuma sun ci rahamar. Imam Abul Qasim at-Tabarani ya rawaito hadisi da sanadi cikin Mu'jam daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Abbas ya ce, man tabi'ahu kana lahu rahmatan fid dunya wal akhirah, duk wanda ya bi manzo Allah zai ci rahamar duniya da rahamar lahira. Wa man lam yatba'hu ufiya mimma kana yubtala bihi sa'irul umam min al-khasfi wal maski wal qadhfi, duk kuma wanda bai imani da shi ba, to duk da hakan ma Allah ba zai azabtar da shi ba irin azabar da yawa Adawa da Samudawa ne ya halakar da shi tun daga nan duniya. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sanadi ne na samun rahamar Ubangiji. Da haka mu yi ƙoƙari mu bi shi don mu ci gajiyar wannan rahamar, kar mu saba masa, domin in mun saba masa to wannan rahamar ba za mu ci gajiyar ta ba. Sai Allah ya ce ne.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Ubangiji ya ce, kul, ka ce, inna ma yuha ilayya, kadai ni ane mun wahayi ne, Na annama ilahukum, cewa lalle abin bautarku, ilahun wahidun, abin bauta ne guda ɗaya. Mana Allah Maɗaukakin sarki yana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi na tauhidi, cewa a kaɗaita Allah, kada a sanya masa kishiya, kada a haɗa shi da kowa, kada a ɗauki haƙƙinsa a ba wani. To da haka wannan shine wahayin da aka yi min. Fa hal antum muslimuna? Yanzu ku ba za ku bi ni ba, ba za ku sallama ba, ba za ku miƙa wuya ba, abin nufi ku musulunta. Sai Allah ya ce fa in tawallau.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Allah ya ce fa in tawallau, idan kuma kuka juya baya, ma'ana kuka ki ku musulunta, kuka ki ku bi ni akan tauhidi, fa qultu, ka ce azantukum ala sawa, ina shelanta muku komai ta fanjama fanjam, ma'ana ko ku bi ni ko kar ku bi ni, to koma me kuke ji ni ma ina jin irinsa. Wannan shine ma'anar azantukum ala sawa. Al-imam Ibn Kasir ya ce ai a alamtukum anni harbun lakum, ina sanar da ku to ni ma daidai nake da ku, in faɗan kuke so sai a gwabza, kama annakum harbun li, kamar yadda kuma kuke nuna cewa faɗan za ku yi da ni, ai bari'un minkum kama antum bura'a'u minni, ba ni ba ku kamar yadda kuma kuka nuna ba ku ba ni. Daidai da faɗin Allah wa in kazzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Allah ya ce wa in kazzabuka, idan sun ƙaryata ka, fa qul, ka ce li amali, aiki na nawa ne, wa lakum amalukum, kuma naku naku ne, antum bari'una mimma a'mal, ba ku ba abin da nake aikatawa, wa ana bari'un mimma ta'malun, ni ma ba ni ba abin da kuke aikatawa. Haka Allah ya faɗa wata ayar wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa. Idan kana jin tsoron waɗansu mutane cikin kafirai za su ha'ince ka, to kai ma watsar musu da nasu alkawarin daidai da daidai, ai kamar yadda suka watsar da naka kai ma watsar da nasu. Shine ma'anar faqul azantukum ala sawa fambiz ilaihim ala sawa. Ibn Kasir ya ce liyakun ilmuka wa ilmuhum bi nabdhil uhudi ala sawa, ma'ana yadda suka san sun yarda alkawarinka ba za su cika ba, to kai yadda ka san sun yadda alkawarinka ba za su cika ba, to su ma su san nasan kai ma kayar ba za ka cika ba. Wa haka za hahuna, haka ake nufi a nan. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa in tawallaw fa qul azantukum ala sawa wa in adari, kuma lallai ban sani ba, a qaribun am ba'idun ma tu'adun, shin abin da ake muku alkawarin narko da shi a kusa zai faru ko a nesa, wannan ni kan ban sani ba. Kalmar in a nan ma'anarta shine ma, kamar in antum illa takzibuna, ko in antum illa fi dalalin mubin, ko in antum illa, in dai ma'anarta shine ma, bi ma'ana ma antum. To daka wa in adari ai ma adari a qaribun am ba'idun ma tu'adun, ban sani ba abin da ake muku alkawari na azaba in kun kafirce a kusa zai same ku ko a nesa, wannan kan ban sani ba. Da haka domin wannan iko ne na Allah kuma a hannunsa yake, kuma bai bar ni na sani ba, dan haka ban sani ba, shi kaɗai ya sani. Shine Ibn Kasir ya ce ai huwa waqi'un la mahala, na dai tabbatar da abin zai faru ba makawa, walakin la ilma li bi qurbihi wala bi bu'dihi, sai dai ban sani ba a kusa ne ko a nesa. An gane ko? Da haka wannan yake nuna annabawa tare da darajarsu da matsayinsu akwai iya gejin da suke kaiwa na ilimi, akwai abin da su kansu sai dai su ce maka Allahu a'lam, Allah shine mafi sani. Kamar maganar tashin alkiyama, ba wani annabi da ya san yaushe za a tashi alkiyama. To haka nan idan Allah ya kaddara wata azaba za ta samu ko za ta sauka, ba wani annabi da yake sani sai dai in Allah ya sanar da shi, domin wannan ilimi ne na gaibu, Allah kuma kaɗai shine masanin gaibu. Shine Ibn Kasir ce ai inna Allah ya'lamul ghaiba jami'ahu, Allah shine masanin gaibu duka, wa ya'lamu ma yuzhiruhu al-ibadu wa ma yusiruna, kuma ya san abin da bayi suke bayyanawa da abin da suke boyewa. Ya'lamu adh-dhawahira wa dhama'ira, shine masanin abin da yake fili da abin da yake ɓoye a cikin zukata. Wa ya'lamu sirra wa akhfa, kuma shine masanin abin da yake na sirri da kuma abin da yake a ɓoye.
Wa ya'lamu mal ibadu amiluna fi ajharihim, kuma ya san abin da bayi suke aikatawa a bayyanansu, wa asrarihim, da kuma a ɓoyensu. Na'am, ka karanta? Wa in adari, kuma ban sani. Na'am.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Wa in adari, kuma ban sani ba, ai wa ma adari, la'allahu fitnatun lakum, tayu akwai wata fitina da za ta same ku, ko la'allahu tayu wannan ƙyale kun da Allah ya yi, kun kafirce amma kuma ya ba ku lafiya, kun kafirce kuma ya ba ku arziki, kuma kun kafirce bukatunku suna biya. To ban sani ba, la'allahu fitnatun lakum, tayu hakan da Allah yake muku wata fitina ce a gare ku, ma'ana wata jarrabawa ce ba ku sani ba, wani talala ne mai kamar sake, domin mutum ya ga yana aikata ba daidai ba kuma ba abin da ya same shi, kuma bukatarsa sai biya take, kuma lafiyar jikinsa kalau, kuma sai buɗi ne ma yake daɗa zuwan masa, to kai ya ɗauka cewa ya ci bilis, kar ya ɗauka Allah bai san da shi ba, kar ya ɗauka Allah ya ƙyale shi, a'a. Shine Allah ya ce ayahsabuna anna ma numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Tsammanin su wai kuɗin da muke ba su tare da suna saba mana, tare da sun kafircewa annabin mu, wai wannan yana nufin muna son su da alheri ne? Sai Allah ya ce a'a, ba su dai sani ba ne, talala mai kamar sake muke musu. An gane ko? Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce da sannan za mu yi musu talala mai kamar sake min haythu la ya'lamun, ta inda ba su sani ba. Ma'ana sai inda baka sani ba sai Allah ya kama ka a nan, sai ka saki jiki ka ɗauka ba matsala, wata ran karab sai kaga an haɗu. Da haka mutum ya kiyaye kullum ya zama cikin tsoron Allah, cikin ƙoƙarin bin Allah, kada ya shantake ya miƙe ƙafa da saɓan Allah, domin Allah na iya kama shi a kowane lokaci, ya sani ko bai sani ba. Kamar yadda ya ce fa mahilil kafirina amhilhum ruwaida, ƙyale kafirai na ɗan wani lokaci, ni ma ina barin su ne na ɗan wani lokaci, amma ba wai dindindin ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ɗaga wa kafiri ƙafa ko mai aikata saɓo ƙafa ba dan ya ƙyale shi duka ba, kamar yadda muka faɗa, sai dan wata hikima tasa, la'alla ko dan ka tuba, la'alla kuma ko dan ka tara laifin da yawa, ta yadda in Allah ya kama ka kuma azabar za ta yi maka tsanani, kamar yadda yake faɗa wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Haka kamun Ubangijinka yake in ya tashi kama mutanen da suke aikata laifi, lalle kamun Allah mai tsanani ne, lalle kamun Allah mai raɗaɗi ne. To da aka ya ce wa in adari la'allahu fitnatun, ta yiwu ma ƙyale kun da aka yi wani talala ne mai kamar sake, wata fitina ce, wa mata'un ilahin, kuma wani ɗan jin daɗi ne na wani takaitaccen lokaci da Allah subhanahu wata'ala ya ɗiban muku, da aka jira yake lokacin ya cika sai ya kama ku. Ibn Kasir ya ce ai wa ma adari la alla hadha fitnatun lakum, ban sani ba ta yi ma wannan jin daɗin da kuke ganin kuna ciki jarrabawa ne a gare ku, wa mata'un ilahinin, kuma da jin daɗi na ɗan wani lokaci. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari ya ce la'alla ta'khira zalika ankum fitnatun lakum, lalle ku sani wannan jinkirin da Allah yake muku ba wai ya ƙyale ku ba ne dindindin, jinkiri yake muku dan ya kama ku kamun da ba za ku iya kubcewa ba. Wa mata'un ila ajalin musamman, kuma jiyar da ku daɗi yake zuwa wani lokaci ɗan ƙanƙani, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Sai Allah ce qala rabbi hukum bil haqqi, a wata qira'al qul rabbi hukum bil haqqi, kai dai abin da zaka ce ka ce ya Allah kai mana hukunci na gaskiya, ma'ana mu da muka yi imani da kai Allah kai mana sakamako irin wanda ya dace da mu bisa ga adalcinka da falalarka, su kuma da suka kafirce maka Allah kai musu hukunci irin wanda ya dace da su bisa ga adalcinka da falalarka. Allah daman zai yi haka, Allah daman shine mai hukunci kuma hukuncinsa adalci ne. To amma me yasa ya ce annabi ya faɗa? Ma'ana ka gaya musu, domin wani lokaci faɗar hakan ga wanda Yake aikata ba daidai ba, yana iya tsoratar da shi a zuciyarsa, yana iya zamawa sanadin shiriwarsa. Kamar kai ne kuna saɓani da wani, ka san ka fi shi gaskiya, amma shi kuma ya dage, sai ka ce to a ce Allah ya tsine wa mai ƙarya, a yi tsineneniya. To wannan sau da dama wani lokaci yakan sa mutum sai ya dawo cikin hayyacinsa. To shine Allah ya ce ƙul, ka ce. A wata ƙira'ar ƙala, ya ce. To su ƙira'o'i guda biyu kamar ruwaya ce guda biyu ta hadisi, alƙira'atani kan riwayataini, haka malamai suka ce. Idan ka ɗauki ƙira'ar ƙul, ka ce, umarni aka ba annabi. In ka ɗauki ƙira'ar ƙala, sai ya ce, kaga ya bi umarnin kenan, an ce ya ce kuma ya ce, rabbi hukum bil haqqi, Ubangiji kai mana hukunci na gaskiya. Da aka ba wai tuhuma bace a nan, a'a, addu'a ce. Ibn Kasir ya ce ma'anarsa shine ai ifsil bainana wa baina qaumina al-mukaththibina bil haqqi, Allah ka raba gaddama tsakaninmu da mutanenmu masu ƙaryata ka da ƙaryata manzanka, ka raba tsakaninmu da hukunci na gaskiya. Kamar yadda a wata ayar ya ce rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin, ya Ubangiji kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu hukunci na gaskiya, kai ne fiyayyen masu hukunci. Ubangiji ya ce wa rabbuna rahmanul musta'anu ala ma tasifun, lalle Ubangijinmu mai rahama, almusta'anu shine abin neman taimako, ala ma tasifuna, bisa ga abin da kuke kirawa na ƙarya. Ma'ana mu dai muna neman taimakon Allah, duk abin da kuka nufo mu da shi na sharri ko makirci, Allah shine zai taimake mu. Da haka Ibnu Kasir ya ce wa umira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ay yaqula zalika, an umarci manzo Allah da ya karanta wannan addu'a. Da haka kuma ya karanta, mu ma gashi muna karantawa kamar yadda ya karanta. Wa an Malik, hadisi ya zo daga Imamu Malik, an Zaid bin Aslam, ta hanyar Zaid dan Aslam, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza shahida qitalan, annabi ya kasance idan ya je filin daga, filin yaƙi, ƙala yakan ce rabbi hukum bil haqqi, ya Allah kai hukunci tsakaninmu da su na gaskiya, a rarrabe mu da muke kan gaskiya ka taimake mu, su da suke kan ƙarya ka kunyata su. To ya nuna wannan duk lokacin da aka zalunce ka, kana ganin kana da gaskiya, amma wani ya canja maka magana, to za ka iya yin wannan addu'a, rabbi hukum bil haqqi, ya Allah kai hukunci na gaskiya, ma'ana ka bayyanar da gaskiyar mai gaskiya kuma ka bayyanar da ƙaryar maƙaryaci shi ma a gane shi. Cewa wa rabbuna rahmanul musta'anu ala ma tasifun, ay ala ma yaquluna wa yaftaruna min al-kadhibi, Allah shine abin neman taimako cikin abin da suke kirkira na ƙarya da kuma abin da suke aikata na kafirci. Wa yatanawwa'una fi maqamatil takdhibi wal ifki, kuma suke salo salo a wajajen da suke ƙaryatawa ko suke zuwa da kire. Wallahu almusta'anu alaikum fi zalika, Allah shine mai taimakon ku akan su cikin haka. Allah madaukakin sarki ka taimake mu. Wannan shine ƙarshen darasin mu kamar yadda muka faɗa, kuma gashi mun zo ƙarshen sura. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya sa dukkanin abin da muka gabatar na ibada ko muke tsaka da gabatarwa da wannan karatu, Allah ya sa shi a cikin mizanin kyawun ayyukanmu. Allah Maɗaukakin sarki muna roƙonka da sunayenka kyawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka biya mana dukkan bukatunmu, Allah ka yaye mana dukkan damuwoyinmu. Marasa lafiyanmu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka tsare mana ita. Allah Maɗaukakin sarki ka zaunar mana da ƙasarmu lafiya. Allah ka shiryi zuri'anmu, ka shiryi shugabanninmu, ka shirye mu mu kanmu. Allah Maɗaukakin sarki ka haɗa kan musulmi akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmi a duk inda suke, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai a duk inda suke. Allah 'yan kasuwar cikinmu Allah ka sanya musu albarka, ma'aikatan gwamnati Allah ka sanya musu albarka, ka ƙare su da amana. Allah iyalanmu ka zaunar da mu da su lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ka kare mu daga dukkanin wata fitina. Allah Maɗaukakin sarki ka haɗa kan mazauna a waje guda, ka kawar da dukkan fitina a tsakaninsu. Abokan zama mata a gidajen aure Allah ka haɗa kawukansu. ‘Ya'ya Allah ka shirye su, Allah ka kula da tarbiyyarsu. Mawadata Allah Maɗaukakin sarki ka sanya tausayi a cikin zukatansu. Talakawa Allah ka sanya yakana da ƙana'a a cikin zukatansu. Shugabanni Allah ka sanya tausayi a cikin zukatansu. Talakawa Allah ka sanya biyayya da ƙauna ga shugabanninsu. Allah Maɗaukakin sarki muna roƙonka dukkan wani alkhairi da annabinka Muhammad ya roƙe ka, na kusa ko na nesa, wanda muka sani da wanda bamu sani ba, na duniya da kuma na lahira.
Kuma muna neman tsarinka daga dukkanin wani sharri da annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsarinka daga gare shi, na kusa ko na nesa, na duniya ko na lahira, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah Maɗaukakin sarki, wannan zama da muka yi, Allah ka sanya shi ya zamo sanadin tsiran mu a gobe kiyama. Dukkaninmu Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu yi tarayya a cikin wannan lada. Buƙatunmu na fili da na ɓoye Allah ka biya mana. Dukkan wata damuwa Allah Maɗaukakin sarki ka fi mu saninta, Allah ka yaye mana. Allahumma anta amartana bi du'aik wa wa'adtana bi ijabatik, qad da'awnaka kama amartana fa ajibna kama wa'adtana, innaka la tukhliful mi'ad. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya saka wa kwamitin wannan masallaci da alkhairi, musamman shugaban kwamitin da dukkanin mataimakansa Alhaji Muhammadu Kairanga da limaman wannan masallaci da dukkanin sauran 'yan kwamiti. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya kare su da lafiya, Allah ya ƙara arziki a gare su, ya sanya albarka a cikin zuri'arsu. Hakanan waɗanda suka ɗauki nauyin yaɗa waɗannan karatuttuka na safe da kuma na yamma, musamman na farko Ganduje Foundation wanda suka ɗauki nauyin sawa a NTA Hausa, da kuma Alhaji Muhammadu MD Gerawa wanda suka ɗauki nauyin sawa a gidajen rediyo a jihar Kano, da irin su tsohon ɗan majalisa na Gaya da Ajingi. Wannan da ake samu a ciki Allah ya sada mu da shi, dukkanin wani sharri Allah ya nesanta mu da shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.